Ayo Bashir. Alhamdulillah. To an gama? To yayi kyau. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin littafin Allah mai girma Alƙur'ani a cikin karatunmu na watan azumin Ramadan na wannan shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Alhamdulillah, kuma wannan shine yau karatunmu insha Allah na 19. Da fatan Allah shi mana muwafaqa ila ma yuhibbu wa yarda bi karamihi wa mannihi. Da malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
حتى إذا فتحت ياجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Allahu akbar. To Allah subhanahu wataala yana gaya mana, yana cewa hatta idza futihat ya'juju wa ma'juju wa hum min kulli hadabin yansilun. Bayan ya gama ba mu labarin zababbun bayi, kuma ya nuna mana cewa bin hanyar su ita ce mai miƙewa, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ya kawo mana wallaci ahsanat farjaha fa nafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wa ibnaha ayatan lil alamin. Ya gaya mana inna hazihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Kuma ya an gaya mana irin shiriritar da mutane suka shiga bayan addinin Allah guda ɗaya ne. Wa taqatta'u amrahum bainahum zuburan kullu hizbin bima ladayhim wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilayna raji'un. Mutane sun yayyanka addini, sun mai da shi yadda suke so, kashi-kashi, kowa na alfahari da abin da yake yi, yana ganin shi yafi kowa daidai, bayan ko Allah shi yafi kowa sanin daidai. Ƙarshe dai Allah subhanahu wataala ce shi ba ruwan Allah da kashe-kashen ku na cewa wannan wane ne, wannan na wane ne. Shi dai Allah abin da ya aje guda biyu ne: wa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'ihi wa inna lahu katibun. Wanda dai ya aiki mai kyau wanda Allah ya ce kuma yana mumini, ba za a tozartar da sakamakon aikin shi ba, za a bashi cif cif, ko dan wacece ko dan wacece ko dan wacece. Shi dai Allah bai san dan wance ƙungiya wance, dan aqida wance, dan aqida wance ba. Allah abin da ya ce, wanda ya aiki mai kyau kuma yana da imani, ba za a hana shi sakamakon aikin shi ba. Ko ma kai dan ina ne, oho, yi ƙoƙari kai kyakkyawan imani kuma kai aiki mai kyau, to shikenan za ka samu kyakkyawan sakamako wajen Allah. Amma ba za ka je ma Allah ya tambaye ka kai dan wace ƙungiya ba ne ko kai dan wace aƙida ne. A ba wata aƙida ta Allah, ta musulunci, imani wanda Allah ya ce ayi kai, eh, to aiki mai kyau kai, to ga sakamakon ka za ka same shi cikakke cif cif cif. Allah ka samu gan shi cif cif cif. Kuma ya ce wa haramun ala qaryatin ahlakna annahum la yarji'un. Haramun ne ga wata alƙaryar da muka halakar da ita a ce kuma sun sake dawowa sun yi wata rayuwa a bayan ƙasa, ai ba za su dawo ba. In ka ga wani abu ya ƙara faruwa, hatta iza futihat ya ajuju wa ma'juju, har sai duniya ta ƙare, har sai lokacin da aka buɗo ya ajuju wa Majuju, wato ƙarewar duniya kenan.
Yajuju wa Majuju wasu halitta ne masu yawa. Allah ya yi su da yawa, in lokacin fitowarsu ya za su shigo su cika duniya, ko ta ina za su gangaro. Allah ya ce wa hum min kulli hadabin yansilun. Su Yajuju wa Majuju suna gangarowa ta dukkan wani tudu da wani tsauni da dutse da kwari, ko ta ina shigowa suke yi. Min kulli hadabin, daga kowane kan tsauni ko wani tudu za ka ga suna gangarowa suna shigowa duniya. Su ne waɗanda Zulƙarnaini da ya je wajen mutanen da suke kusa da su suka ce ya Zulƙarnaini inna ya ajuju wa ma'ajuju mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda ko sudda. Zulƙarnaini, ko zai yi mu baka wani lada ka sa mana wata kariya tsakaninmu da su? Ya ce ai abin da Allah ya bani ya yi abin da za ku bani, bari dai mu sa ku ga aikin da za a yi kawai in sa kariya tsakaninku da su. To Zulƙarnaini ya yi wannan katanga tsakanin ‘'ya'yan Adam da fitowar Yajuju wa Majuju. Ita ce wanda katanga har yanzu tana nan, saboda ba a yi ta yadda za ta rushe ba. Da aka tashi yin ta, da ƙarfe aka yanka daidai bulo, ƙarfe ne bulan, sai aka sa itatuwa a tsakani tsakani, aka jera bulon yadda ake jera na gini, ƙarfe ne amma bulan, sai aka sa itatuwa su ne kamar cakin ɗin tsakanin bulo da bulo. To da aka gama sai ce a hura wuta, aka hura wuta kan katangar ta wannan icen da ke tsakanin ƙarfe bulo da bulo ya ƙone gurin ya zama jajawur wuta. Sannan sai aka kawo narkakkiyar dalma aka zuba kan katangar. Duk inda rami yake tsakanin bulo da bulo, dama ice ne, to ya ƙone gurin ya zama wuta, sai a sa dalma sai ta riƙe gurin. Kaga wannan katanga har yanzu tana nan ana ganin ta ga waɗanda suka je inda take, ko ba haka ba? Eh, to shine ya ce ba makani fi rabbi khair ku dai fa ayinu bi quwwatin aj'al bainakum wa bainahum radma atuni zubar al hadidi, shine kaman bulo na ƙarfe din. Hatta idza sawa baina sadafaini qala fuhu hatta idza jadahu naran, sai da katangar ta zama kamar wuta. Saboda ma balaga sai ba a ce sai da ya maida ta kamar wuta ba, ya kace ya maida ta wuta kawai. Qala atuni ufrigi alaihi qitra, sai to ku kawo mun dalma in zuba akai ta narke ta haɗe da katangar, shikenan. To wannan saddin nan na Yajuju wa Majuju yana nan. Idan lokacin ƙarshen duniya ya zo, ta duniya ta taho ƙara, to zai wannan katanga za ta cire, za ta rushe, za ta ƙofa za ta buɗe su shigo duniya. To in suka shigo duniya, ƙarshen duniya ya zo, ɓanna ta zo kuma. Daga nan ba a ƙara wani abin arziki. Allah ya kiyaye. A ko da yake ƙila bayan sun tafi ne Annabi Isa alaihi salam zai zo, amma duk gwagwarmayar da za su ba za su iya shiga Madina da Makka ba, za su gama tsayarsu su wuce. To shine Allah subhanahu wataala ya ta idza futihat Ya'juju wa Majuju, har sai lokacin da aka buɗo Ya'juju wa Majuju. Su ko Ya'juju wa Majuju zuwa suke su cika duniya, wa hum min kulli hadabin yansilu, suna gangarowa ta kowane tudu da kowane dutse, zaka ga suna ta gangarowa suna shigowa duniya su cika duniya. Na'am.
واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
Allahu akbar. To dama zuwan Yajuju wa Majuju yana daga cikin manya-manyan sharuɗa na kusa da ƙarewa tashin duniya. Yana daga cikin manya-manyan ashraɗus sa'a. To Allah subhanahu wataala ce in haka ta faru wa waqta rabal wa'adul haqq. Alƙawarin nan na gaskiya fa lokacin shi ya kusa. Zuwan waɗannan abubuwan duk ya kusa, da tashin duniyar ma duk ya kusa. Idan ko wannan waqtus sa'a ya zo, lokacin tashin duniya ko mara kiyama, fa idza hiya, sai ka ga wannan ranar shakhisatun absarul ladina kafaru, idanuwan kafirai duk sun gwaggwale saboda tsoro da tashin hankali, duk idanuwansu ya zare, ba bakin sai fari fat saboda tsoro. Suna ta kiran ya wailana, ya wailana, ya wailana, ya hallakan mu, ya hallakan mu, mun bani mun lalace, saboda sun ga tashin hankali. Allah ya kiyaye mu.
Sai su riƙa cewa qad kunna fi ghaflatin min haza. Kai, da can a duniya mun kasance muna masu rafkana daga wannan, an ce mana tana zuwa mun ce ƙarya ne, an ce mana tana zuwa mun rafkana, to gashi yau ta zo. Bal kunna zalimin, kai ba ma dai rafkana muka ba, mu dai mun zalunci kanmu ne kawai, mu muka zama azzaluman kanmu da kanmu da ba mu yadda ba. To gashi yau ta zo, ya za mu, ina za mu sa kanmu? Allah ya kiyaye mu. To mu je malam.
إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce innakum, ku kafirai masu bautan gumaka, wa ma ta'buduna min dunillahi, da abin da duk kuke bauta ma wannan wanda ba Allah ba, na itatuwan da na duwatsun da na azurfan da na zinaran da na tagullan, duka da ku da su baki ɗaya, hasabu jahannama, duk karmamin jahannama ne. Za a watsa ku jahannama ta ƙone ku. Antum laha waridun, ku masu gangarawa ne zuwa ga wutar jahannama, da ku da waɗanda kuke bauta mawa ɗin. Kaga ko law kana haula alihatan ma waraduha ko?
لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
To Allah subhanahu wataala ce ku kafirai da ku da abin da kuke bauta mawa ɗin wanda ba Allah ba, duk karmamin jahannama ne. Za a shigar da a ƙone ku, jahannama za ta ƙone ku. Kun ce su ne abin bauta, to ai law kana haula alihatan, da waɗannan abun da kuke bauta ma da abubuwan bauta ne, da alloli ne su ma, ma waraduha, ai da ba za su shiga wutar ba ko? Maimakon su a shigar da su, sai dai su shigar da wani. To gashi za a tattara su a karmatsa su cikin wuta, kuma ba za su iya kare kansu ba, balle su kare wanda suka bauce sun bauta musu. Hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin ta. Ikon da ba su da wani iko na cewa su ma abin bauta ne, bari su fito tunda suna da fawa. Ba su da wata fawa da za su hana su shiga wuta, in an shigar da su kuma ba su da fawa da za su fito, sai yadda aka yi da su. To kaga ƙarya ne kenan, ba abubuwan bauta ba ne. Kuma lahum fiha zafir, da su masu bautar gunkin da gumakan suna da ruri a cikin wuta. Eh, ba abin da sai dai su ta ruri, su ta kowa, ka su ta ihu. Wa hum fiha la yasma'un, kuma su ba sa ji a cikin wuta. Eh, ba sa ji saboda an sa su inda ba za su ji ba. Na farko dai, wa nahshurum yawmal qiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa. Dama Allah zai tashe shi kurame, bebayi, makafi. To kuma an jefa su cikin wuta, a cikin wuta ba yadda za a yi wani ya ji wani, don kowane ɗan wuta an sa shi wani akwati na wuta, an rihe, an ƙara rihewa, an ƙara kullewa, bai jin kowa, bai ganin kowa. Shi ma wancan bai jin kowa, bai ganin kowa, kowa azabar da yake sha ta ishe shi. In an zuba 'yan wuta cikin wuta, da farko za su yi ta ihu, su yi ta ihu, su yi ta ihu, su ce ko kukansu da ihunsu zai taimake su. Ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, qala innakum makithun, laqad ji'nakum bil haqqi walakin aktharuhum lil haqqi karihun. Su ta ihu, su ta ihu, ba ceto. Sai su ce to bari dai mu haƙuri, ai mu'minai da haƙuri suka samu shiga aljanna, bari mu ma mu haƙuri, mu shiru. Su shirin da ya sai azaba, su yi gum, su sha azaba, su sha azaba, suka dai ba ɗauki dai, su ce ta yau ba kanta, sawa'un alaina ajazina am sabarna malana min mahis. Yau duk ɗaya ne gare mu, ko mu ta raki, mu ta ihu, mu ta kuka, ko kuma mu haƙuri mu yau, duk ɗaya ne dai, ba mu da wata makawa, azaba dai ba fita daga gare ta. Allah ya kiyaye mu. To don haka da kafirai da abin da suke bauta mu a duk yan wuta ne, Allah ya kiyaye mu. Lahum fiha zafir wa hum fiha la yasma'un. Innal ladhina
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
La yasma'un.
لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون.
Allahu akbar. To akwai wani kafiri, Abdul Aziz bin Zaba'ari, Sai ya ce da Allah ya ce faɗi wannan innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Sai ya ce ma kafiran Makka, to in kun yarda za ku bani wani abu in je in yi jayayya da Muhammadu in kada muku shi, tunda ya faɗi haka. Eh, kai za ka yi, me za ku bani? Ya ce duk abin da kake so za mu baka. To shikenan. To Muhammadu, ka ce ai innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama, da mu da waɗanda ake bauta mawa duk wuta za a shiga ko? Eh. To ai Yahudawa sun bauta ma Uzairu, Nasara suna bauta ma Annabi Isa, suwaye suna bauta ma mala'iku daga cikin mushrikai. To kenan yanzu da Isa da Uzairu da mala'iku duk ƴan wuta ne kenan. Tunda dai innakum ma ta'buduna min dunillahi, su ga wasu ma sun bauta ma wasu ba Allah ba, kenan duk za su tafi wuta. Sai Allah ya ce ina, ba haka ake nihi ba. Innal ladina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mu'adun. Ai waɗanda su kyakkyawa ta riga ya gare su daga wajenmu, su wannan zaɓaɓɓunmu ne, ba su ce a bauta musu ba, ba su san an bauta musu ba, wasu mutane ne kawai suka ɗebi ɓata suka tafi a kai suka jingina da su. Ai su wannan ba ruwansu. Ula'ika anha mubadun, waɗannan su abubuwan nisantawa ne daga wuta. Anha ula'ika mubaduna anha, waɗannan su abun nisantawa ne daga wuta. Me ya haɗa Annabi Isa da wuta? Me ya haɗa Uzairu bin ɗabawan Allah da wuta? Me ya haɗa mala'iku da wuta? Sai dai Allah ya tura su aiki. To saboda haka shi gani yake to tunda an faɗi haka, ka san shi mai jayayya kullum yan makama yake neman koya ne. To Muhammadin ya ce da ku da abin da kuke bauta ma duk za a shi. To ai wasu na bauta ma Uzairu, wasu na bauta ma Isa, wasu na bauta ma mala'iku. Kenan da mala'ikun da Uzairun da Isa duk Muhammad duk za su shiga wuta kenan. Sai Allah ya ce ba haka ba, waɗannan ai su ne allazina sabaqal lahum minal husna, wanda kyakkyawan sakamako ya riga ya gare su a wajenmu. Wannan su abubuwan nisantawa ne daga wuta, ba su ba waɗancan dai tarkacen banzan da ake yi ana bauta mawa. Saboda haka dan wasu batattu sun rungumi wani bawan Allah kowane ne, bayan wucewar shi don girmamawa da ganin wani matsayin shi aka ce ha aka ce shi ne Allah, to wannan su suka ja mu kansu matsala, ba ruwan wannan bawan Allah. Ulaika anha mubadun, ba ruwan shi, ya an nisanta shi daga wannan batan da suke yi, bai ma san sun yi ba, hanyar su daban tashi daban. Yadda ka san Yahuda da suka ce Uzairu dan Allah ne, ba abin da zai cutar da Uzairu. Nasara da suka ce Isa dan Allah ne, ba abin da zai cutar da Isa. Waɗanda suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne kuma suna bauta musu, ba a ruwan mala'iku. To haka ma wanda duk ya riƙi wani bawan Allah, wani waliyi ko wani shehi, kamar yadda wasu batattu dilmiyayyu suke cewa wai Shehu Ibrahim Allah ne. To wannan kansu suke jama bala'i. Shehu Ibrahim ba ruwan shi, ya yi kira zuwa ga Allah, zuwa ga bin sunnan manzon Allah, a so manzon Allah, a aikin Allah, abin da yake nan. Wanda kuma ya ce ba haka ba, to wannan kuma matsalar shi ce, Allah ya kiyaye. Ulaika anha mubadun, innal ladina sabaqa lahum minal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha. Su waɗannan ai ko motsin wuta ba su ji, ba su shige ta ko su ganta ba, la yasma'una hasisa, ko motsin motsin ta ma ba su ji, balle su je kusa da ita. Wa hum bi mashtahat anfusuhum khalidun, su kan waɗannan khaliduna za su suna masu dawwama ne fi mashtahat anfusuhum, a cikin abin da zukatansu suke marmari, suke buƙata. Za a kai su cikin aljanna, duk abin da zuciyar suke marmari shine za su samu. Ko me kake marmari a cikin aljanna, to shine abin da za ka yi, ba a yi ma iyaka ba. Ko me kake so ka yi wanda a duniya, in wani ma wani abu ne wanda a duniya saɓo ne, jin daɗi ne amma na saɓo, Allah ya hana ka kuma kai haƙuri ka bari, kai ko zuciyarka na sha'awa abin. Don ka samu shiga aljanna dalilin ka bar wannan abin, to in ka je in kana sha'awa har yanzu sai a baka shi a aljanna kai tai. Can ba a saɓo, sai dai a ci arzikin Allah kawai. To inna lillahi sabqa wa menene la yasma'una hasisa wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Su kan bayan Allah da kyakkyawan abu ya riga ya gare su wajen Allah, ko.
Ko motsin wuta ba su ji, za su je su dawwama ne cikin abin da zukatansu ke so, suke marmari, suke sha'awar su yi, shi za su yi ta yi kawai. Na'am.
لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون.
Allahu akbar. Kuma in sun je ranar kiyama ɗin, maimakon waɗancan su za a tarbe su, za a kora su da duka da tsawa a kai su jahannama, su waɗannan ba haka za a yi ba. La yahzunuhumul faza'ul akbar, firgicin nan mafi girma na ranar kiyama bai bata musu rai, wanda suka zama na Allah ba. Alfaza'ul akbar, firgicin nan mafi girma na ranar kiyama, wanda Allah zai faɗi mana shi nan farkon surar da za mu shiga gaba. Inna zalzalatis sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tarau kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azabillahi shadid. Al-faza'ul akbar ɗin nan la yahzunu, su bai tada musu hankali, hankalin su kwance. Duk wani bala'i da za a shara wajen tashin kiyama da wajen mutuwa da wajen su ba zai tada musu hankali ba, hankalin su kwance saboda sun bi Allah, sun zama na Allah, ba su kauce ma hanyar Allah ba. Allah ka tabbatar da mu akan hanyoyinsu. Kuma in sun je wa tatalaqahumul mala'ika, mala'iku ne ma za su tarbe su, sannun ku da zuwa, barkan ku da zuwa, barkan ku da zuwa. Haza yawmukum alladhi kuntum tu'adun. To yau wannan fa ita ce ranar nan da aka yi muku alkawari za ku zo ku samu rahamar Allah, to ga ta tazo, bismillah, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Eh, haka za a yi ma bayan Allah masu imani wanda suka yi aiki mai kyau. Eh, amma wanda ya bi iska to kuma zai ga irin nashi. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Eh, wata talaqahumul mala'ika, mala'iku ne za su tarbe su da girmamawa da mutuntawa, suna cewa haza yawmukum alladhi kuntum tu'adun, wannan shine wurin nan naku wanda ake muku alkawari ɗin nan, in kun bar kaza, kun bar kaza, za ku zo nan, in kun yi kaza, kun yi kaza, ga abin da Allah zai muku. To yau shine ranar, sannun ku da zuwa, barkan ku da zuwa. Sai a tattara su a kai su. In wurin tashin kiyama ne, sanda za a sha ranan nan, sai a kai su VIP. Eh, zillullahi yawma la zilla illa zilluhu. Suna cikin AC da ni'ima har a gama wannan sha rana, a gama hisabi, sannan a ce to su taho a tahi inda za a kawai. Eh, ai mana in mutum ya tsaya ya bi Allah, to yana mutuwa ya gama wahala. Yana mutuwa iyakan wahalar shi kenan. Kamar yadda muke cewa in mutum ya mutu mutum Allah ya sa iyakan wahala kenan ko? Ai mutum yana mutuwa ya gama wahala. Wallahi in kuma mutum bai bi Allah ba, yana mutuwa ya gama jin daɗi. Iyakan jin daɗin shi kafin mala'ikan mutuwa ya zo. Kowane irin jin daɗi yake ciki. Allah ya kiyaye mu. Eh, wallahi kowa ya ta kanshi. Kuma masu wawware mutane su ce wane kahuri ne, wane ne ɗan aljanna, wane su ne ‘yan aljanna, wallahi sai hattara. Jiya ina ganin wani kilif na mutanen Ghana, wani yaro ke tambaye wani malami. To shi yaron ina jin ya bi samu wani malami ne ba wahabi, ya bi shi. To yana da kaka, kakar shi ita kuma ‘yar ɗariƙa ce, tana Tijjaniya. Shikenan, to ya malamin ya riga ya ɗora yaron akan cewa kakar shi kahura ce. Shi kuma ya yadda kakan nan tashi kahura ce, tunda dai bata zama Ahlus sunna ba. Aka yi rayu. To rannan sai kakan nan tashi Allah ya kawo mata ajali. A gaban shi ta yi ta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, har ta cika. Bai san so nawa ta faɗi ba. To shi ne ya buga ma wani malami, na manta wane ne sunan malami, shi malamin shi ke faɗi, yana nan yana yawo, yana nan yana yawo a media, wasu ba su gani ba, wasu za su gani. Malam ya tambaye ce shi wani abu ya ɗaure mai kai, to shi kakan shi an ce mai kafura ce, shi ya yadda kuma a haka yake ɗauke da ita kafura ce. To amma ta zo mutuwa shi kalmar shahada bai ma san iya guda nawa ta yi ba. Ya ce to kai ya kai, yayi mai tambayoyi, ya ce ga malamin da ya abin nan ɗin shi. To ka gani sai abin ya ɗaure mai kai. To kaga dama kahircin ƙarya, irin wannan kahirci ne na ƙarya da ake liƙa wa mutane, ka a bi su sallah, ka a menene.
To in banda ma dai batan basira, mutumin da yana ya yi kalma, yana da imani, yana sallah, yana azumi, har ya ma fi ka aikin alheri. Kullum da safe zai zauna ya istighfari 100, ya hailala 100, ya salatu annabi 100, don Allah ba don kowa ba. Da yamma zai yi wannan, zai zauna ya wata wazifa wai ita da istighfari da salatu annabi da hailala duk yayi kullum. Ya ɗaukan mu kanshi sai ya yi wannan bayan ayyukan da kai ka saba yi na farilla, na salloli da sauransu, ya azama kanshi wannan. Ka ce wai istighfari da salatu annabi da hailalan nan duk aikin banza ne, wai kahuri ne shi. Dan dai a gidanku ake raba kalmar kahurci. Haba, to ka ji abin da ya faru. Ko mu ma nan garin ba an taɓa haka ba? Eh, mu ma nan an taɓa haka. Akwai, muna da wani ɗan uwa ana ce mai Bello. Bello yake ko? Bello, Bello Sufi. Eh, ya yi haɗarin mota nan hanyar Zaria, ya ta kalmar shahada ya rasu. Nan garin ne sai aka tambayi wani malami cewa to ai malam wani ɗan ɗariƙa ne, kuma fitacce ne, fitacce ne cikin zakiru ne sosai. Mutanen Izala ne suka tambayi wani malami cewa to Allah shiga ta malam, malamin wani ɗan ɗariƙa ne, kuma gashi gaban mu ya mutu, malam yana ta kalmar shahada, yana ta kalmar shahada. Amma saboda kin Allah, wai wannan malamin ya ce a ai to wannan ai faɗi da baki ba shi ne ba. Ka ji kin Allah. A nan garin aka yi wannan, nan garin duk mun san mutanen da suka yi haka, mun san malamin da ya ba da wannan amsa, dan ba zan faɗi sunan shi ba. Eh, wai ai faɗi da baki ba shi ne ba, saboda dai ba ɗan ƙungiyar shi ba ne ya mutu. To ai abin da yasa suka mai tambaya, ana cewa wancan mutane kafurai ne, gashi ya zo gaban su ya mutu, kuma su ba tare suke da shi, ba su ba irin tahiyar shi suke ba, amma sun ji yana ta kalmar shahada aka ya cika. To kafiri na mu cika da kalmar shahada? Wallahi mutane sai mu kansu qiyamul laili. Kada ka je garin ce jefa wani cikin bala'i, kai ka je ka jefa kanka. Allah ya kiyaye mu. Eh, Allah dai hukuncin da yayi shine hukunci, ba wani mai ma Allah hukunci, ba wani mai ma bayan Allah hukunci. Abinda Allah ya ce shine addini, sai shine addini. Wanda ya ce ba addini ba ne, ba addini ba ne. Ba kai zaka ce wancan addini ne da ra'ayinka, wancan ba addini ba ne da ra'ayinka. Wannan ka je ka riƙe ra'ayinka ku yi tare da wanda ya koya ma. Amma na Allah dai yana nan, na Allah ne. Wanda fa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala kufrana li sa'ihi wa inna lahu katibun. Ba ruwan Allah da ƙungiya kaza, aqida kaza, wane ne. Aqidar musulunci kadai Allah ya sani, wanda muka faɗi jiya ɗin nan, wanda kuma duk musulmi tare da ita yake. Yawa, duk sauran wani abin da ba wannan ba to sunan shi fahimta. Fahimta ta saba da taka, wannan kuma ba matsala ba ne. Amma to ai kun ga irin ta ko dama ita wannan aƙidar ta kafirta musulmi, an gaya mana wanda suka yada ta, sun gaya mana da umarnin Amerika suka yada ta. Me manufar Amerika? Manufar Amerika ga ta nan an gani ko? Dama abin da Amerika take so ta kakkasa al'umman musulmi, a riƙa zagin juna. In ta zo kashe waɗannan, waɗannan su ce ba ruwansu, su yi ta murna. In ta gama da su, sai ta dawo kan waɗannan, ko ba haka ba? Da haka har sai ta ya ga musulmin su zama mata ba su da wahalar kashewa, ko ba haka ba? To abin da ke faruwa kenan. Ai kaga sakamakon irin wannan mummunan aƙidan, mummunan tunanin za mu ce ma da aka jefa ma wasu, yanzu gashi musulunci ake yaƙa, amma wasu na murna wai ana yaƙa 'yan Shi'a saboda rashin ƙwaƙwalwa ko? To ai dama su kahiran da suka yada wancan aƙida mai rarraba musulmi, ai haka suke so dama, su haɗa gaba tsakanin waɗancan da waɗancan. In aka zo in faɗa suka tashi faɗa da waɗancan, sai su yi ku ba ku yi ku ta dariya, ba ruwanku. To kuma za a gama da su, kaga an gama da su, kuma sai a dawo kanku ku kuma. Mun gode ma Allah da ƙasashen Larabawa sun fara farkawa kwanan nan, sun gane cewa da Amerika ta yi sansani a ƙasashensu, ca suke su za ta taimaka. Ba su gane cewa duk wannan sansanin an yi su ne don kare Isra'ila ba. Ah, to gashi yanzu an taɓo Iran, tana kai hari sansanonin ƙasashen da aka yi a ƙasashensu, amma ba ruwan Amerika da wannan.
Isra'ila kawai take ƙoƙarin karewa, har sun fara kokawa. Duk alaƙar da suke da ita da Amerika, to yanzu gashi ta watsar da su kawai, yanzu Amerika, Isra'ila kawai take karewa, ba ruwanta da su. Su su gane kenan ko? To suna nan za su gane, su masu fara ganewa. Saboda haka rarraba kan al'umman musulmi ba alkhairi ba ne. Duk wani malamin da ke kiran mutane su rabu, yana kafirta wasu ɓangaren musulmi, wallahi shaidani ne. Ko ya sani ko bai sani ba, shaidanci yake, ba addini yake ba, ba da'awar musulunci yake ba, da'awar kafirai yake yi, kafirai yake taimaka mawa, ko ya sani ko bai sani ba, ko daga ina aka ɗora shi. An suhurci wasu malamai na Yahudawa sun karantar da wasu musulmi yadda za a raba kawunan musulmi. Kaji mutum malam ya matsa yana cewa wai gara ma kafiran nan da waɗancan mutanen masu kalmar shahada suna sallah, gara ma kahirai da waɗancan. Akwai wanda ya ce ma da a ce akwai wasu musulmin a gari, gara ma a ce yan kidnapping duk sun zo sun cika garin ana ta kashe mutane. Ko ba ku ji shi ba? To yanzu wannan karatu ne? Yanzu wannan sunna kenan? Da a ce akwai wasu kalan musulmin da ba irin nashi ba, ba masu fahimtar shi ba, gara a ce yan ta'adda ne suka cika gari suna ta kashe mutane. Ko ba haka ba? Ya yi faɗi ya nanata, kowa ya ji. To wannan yanzu musulunci ne? Saboda Allah, saboda Allah. To Allah ya kiyaye mu. Wato ƙasar mu ta notunan ƙasar mu duk sun kwance, komai ya su kurkuce, kowa abin da ya ga dama sai ya zo ya faɗi. Kowace ƙungiya ta taso abin da take so sai ta yi. Ka zagi kowa, ka soki kowa, ka ɓaci kowa. Ba wani mai mutunci a ƙasarmu. Malami bai isa ba ko girman shi, basarake bai isa ba ko sarki, ko shi ne sarkin musulmi bai isa ba, akwai wanda zai kafe shi ya zaga. In wani dattijo ne a al'ummance, ba wani dattijon da ya isa ya magana a ɗaga mai kafa, sai an zagaye. In wani ɗan siyasa ne, komai girman shi bai isa ba, sai an zagaye. To wannan wani irin lalacewar tarbiyya ne? Tarbiyya ta lalace, tsarin addini ya ruguje, kowa baragata shi yake. Ya za a yi ƙasa ta yi daɗin zama? Ya za a yi muga alheri a ƙasarmu? Ka zagi wanda kake so, ka kafirta wanda kake so, ka shirkantar da wanda kake so, ko da aya ko ba aya, ko da daidai ko ba daidai, ba ko mai ce ma komai, ba wanda ya isa. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya gyara al'amuranmu, Allah ya gyara al'amuranmu, Allah ya dawo da mu kan saiti. To mu je malam.
يوم ندوي السماء كدي السجل للكتاب.
Na'am.
كما بدأنا أول خلق نعيده. وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Allahu akbar. To Allah na gaya mana wacce rana ce za a yi waɗancan abubuwan wanda innal ladina sabaqa lahum min al-husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisa wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, da kuma su kafirai da Allah ya ce innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Yaushe ne za a yi waɗannan abubuwan duka? Yawma nadwi samaa kadayyi sijilli lil kitab ko kuma lil kutub. Ranar kiyama ne, yawma nadwi samaa, ranar da za mu nannaɗe ita wannan saman, ranar da za mu nannaɗe saman nan, mu naɗe ta kaɗayyi sijilli lil kitabi, kamar yadda da yawan masu tafsiri sun ce sijilli ɗin nan wani mala'ika ne wanda ke rubuta ayyukan bayi, wanda da zarar bawa ya mutu shikenan sai ya naɗe takarda, ba bai ƙara warware ta sai ranar kiyama. To ranar da za mu naɗe sama, kamar yadda mala'ikan nan sijilli yake naɗe takardar shi da yake rubuta ayyukan bayi in sun ƙare. Ko kuma a'a, in an ce ba mala'ikan ba ne, yau wani ɗauki sama, a ranar da muke naɗe sama kaɗai sijilli lil kitab, kamar yadda mai takardu yake naɗe takarda in ya gama rubuta abin da zai rubuta ciki, ya naɗe ta, ya dunkule, ya riƙe a hannu ko. To ma'ana dai za mu naɗe sama, mu naɗe ta kamar yadda ake naɗe takarda. Wannan lil kitab, Warshi ya karanta da ifradi lil kitab, amma Hafsu da ke gaban ku nan ya ce lil kutub.
Kaɗai sijilli lil kutub, kamar yadda mala'ikan nan yake naɗe al-kutub, takaddu na ayyukan bayi. An ce kutub jam'i ne, in an ce kitabu ifradi ne, guda ɗaya kenan. To ma'ana dai Allah ran da duk waɗannan abubuwa za su faru, masu bautar wani Allah su shiga wuta, bayan Allah zaɓaɓɓu su shiga aljanna su dawwama. To ranar da za mu naɗe sama ne kamar yadda mai takadda yake naɗe takardar shi bayan ya gama abin da zai yi da ita. Na'am. Kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kuma in wannan rana ta zo, kama bada'ana awwala khalqi, kamar yadda muka farar da mutane can farkon halitta, nu'iduhu, haka nan za mu dawo da wannan ranar. Ka gani ya aka faru halitta, ya mutum ya zo duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ranar kiyama za a tada mutane hufatan uratan ghurlan. Shine dama haka ka zo duniya ko haka Allah ya farar da kai. Ka zo duniya ba shayi, ba wando, ba riga, ba hula, zindir ka zo duniya. To ranar kiyama ma haka Allah zai mai tada mutane. Kama ba da ana awwala khalqin nu'idu, yadda muka farar da mutane can farkon halitta haka za mu dawo da shi. Kowa ya tashi tsirara, ba komai jikin shi. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗin wannan hadisi, Aisha na ji ta ce, ka ya Rasulullah, yanzu haka za a tashi maza da mata? Annabi ce ƙwarai kuwa. Ta ce wa sau'atahu, kai ko za wa fadihatahu, za a ji kunya. Annabi ce ha ba ya Aisha, al'amru ashaddu min zalika, al'amarin ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin wai. To yaushe ba kai kasan tsirara kake, balle haka kalli tsirarar wani? Ina ai ga ana duban tsirara nake ko a nan duniya in wani tashin hankalin ya zo, ai ba tsiraran ma ba a kallanta ko. Wai wasu Hausa ana cewa wai tashin hankali menene me yasa a kwana bayan surika ko ya to in nan ne zai zama mafaka, ba sai ka kwanan ba, baka san ma ka kwana ba. So tashin hankalin ranar kiyama ya wuce haka. Eh, garai kuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha, ina ai al'amarin, al'amru ashaddu min zalika ya Aisha, al'amarin ya tsananin abun ya wuce haka, ya wuce wai ce wai kana jin kunya tsirara kake ko kana jin kunya wani ga wani tsirara. Yaushe ma aka ga tsirara? Kowa abin da ya dame shi ya dame shi. Allah ya tsayar da mu dai, Allah ka ƙara mana imani. To shine yau kama ba da ana awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina, kuma wannan alƙawari ne fa gare mu, mun yi alƙawarin haka za mu yi fa, haka za mu tada mutane ba fashi. Inna kunna fa'ilin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalun nasi yuqsa yawmal qiyamati Ibrahim al-khalil. Farkon mutumin da za a fara sa tufafi, zai fara sa tufafi ranar kiyama in an tashi tsirara, Annabi Ibrahim alaihi salam. Eh, amma annabi ne zai fara tashi. To shine wa'adan alaina, alƙawari ne gare mu wannan. Allah ya yi wannan alƙawarin sai an yi haka. Inna kunna fa'ilin, lalle mu masu aikatar da haka ne, za mu yi haka din ba canzawa. Na'am.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce walaqad katabna fi zaburi, hakika mun rubuta fi zaburi a cikin littafin Zabura. Ɗaya daga cikin fassarorin malamai kenan. Zabura kenan wannan ta Annabi Dawuda, ko kuma walaqad katabna fi zaburi, mun rubuta a cikin littattafan da suka gabata dukansu. Dan akwai ƙira'ar da ake karanta walaqad katabna fi zuburi, akwai ƙari'in da ke kiranta walaqad katabna fi zuburi da jam'i maimakon zabur ya ce fi zuburi, wato a cikin littattafan da suka gabata. To in an ce zabur, Allah yana nufin cikin mun rubuta a cikin littattafan da suka gabata kamar At-Taura, Injila, Zabura da sauransu kenan, wanda ba a ambata ba. Mun riga mun rubuta mun tabbatar min ba'da zikiri, bayan kuma rubutawa a cikin zikir can Lauhil Mahfuz, littafin da ke wajenmu. Bayan mun riga mun rubuta mun tabbatar, mun rubuta a kowane littafi. Me muka rubuta? Annal arda, ita ƙasa ta aljanna kenan, yarithuha ibadiyas salihun, bayina na ƙwarai su ne za su gaje ta. Al'arda a nan ana nufin aljanna, ba ƙasar duniya ba.
Ne mafi yawan malamai, saboda in an shigar da bayan Allah aljanna za su ce alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'adahu wa awrathana al-arda, ya gadan mana da ƙasa, wato ya gadan mana da aljanna, na tabawa min haythu nasha'u, ko ka gani? To ana nufin aljanna ne. Mun rubuta cewa lallai aljanna bayan mu managarta su ne za su gaje ta. Wasu malaman suka ci kuma a'a, al'arda in an ɗauka duniya ce, Allah ya rubuta ita wannan ƙasa ya risuwa ibadiyar al'umma annabi za su gaje ta, bayan da al'ummatai sun tayi, al'umma annabi su ne za su gaje ta, su ne ƙarshe. Ko kuma a'a, duk inda aka yi gwagwarmaya dai bayan Allah managarta su ne za su gaje, su ne ke da nasara. Duk malamai na wannan fassara. To amma ita duniya, in an ce duniya ce, to ai a waɗanda ke gaje ta ba he salihuna ba ko? Da mulkin duniya da rayuwar duniya masu imani na yi, kafirai ma na yi ko? Yau to saboda haka malamai suka fi tafiya akan cewa Allah ya rubuta cewa ita aljanna ita ce al'arda wadda ake nufi anan, saboda waɗancan ayoyin da Allah subhanahu wataala yake ba da hikaya 'yan aljanna cewa wa awrasal al-arda natabawwa min aljannati haythu nasha'u. To wato Allah ya rubuta cewa ita ƙasa aljanna dai, to bayan shi managarta su ne za su gaje ta. Me yasa aka ce gajewa? Su kuma 'yan wuta su ne za su gaje wuta. Me yasa aka ce haka? Annabi sallallahu alaihi wasallama ce ba wani mutum daga cikin mu, ko musulmi ko kafiri, face yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Ko mu nan yana da gida a aljanna, yana da gida a wuta. To idan 'yan wuta suka shige wuta, duk gidajenmu na can na masu imani sai su haɗa su gaje, sun gada, an ban musu. Mu kuma duk gidajen da sun bi Allah za su zo nan a aljanna. To tunda sun ba su bi Allah ba sun tafi can, mu kuma nan he mu gaje, mu kuma nan Allah ya gadan mana da nan wajen. Allah ya sa mu gada. Allah ya sa mu gada. To don haka shi yasa Allah subhanahu wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to haka za a yi, kowa na da gida a aljanna, yana da gida a wuta. Shi yasa idan mutum ya je kabari, akwai hadisi, in aka yi ma tambayoyi, kai mumini ne, ka ansa, kai cikakken bayani, za a ce to dubi gidanka da na wuta, ka ga da gidan da zaka shiga a wuta inda baka yi free ba. To amma yanzu Allah ya canza maka shi gidan aljanna, dubi inda yanzu kuma dubi gidan da zaka tafi na aljanna, sai a nuna maka su baki ɗaya. Akwai hadisin da ya ce haka aiko yanzu a wancan ka ban ma wani can ya gada, kai kuma ga naka nan can zaka haɗe da nashi, kai ma ka gaje. To Allah ka gadan mana da ƙasarka mai albarka ta rahama. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا
إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين.
Inna fi hadha, haƙiƙa a cikin wannan al'amari da Allah yake karanta mana na Alƙur'ani, labalagan, akwai isarwa ta wa'azi, akwai isasshen wa'azi da isassan tunatarwa da isassan ban tsoro da isassan bushara, duk akwai a cikin wannan abubuwa da Allah ke gaya mana. Amma falil abidin ko liqaumin abidin, ga mutane wanda suke masu ibada. Inna fi hadha la balagan, a cikin wannan akwai isarwa liqaumin abidin, ga mutane da suke masu yin ibada, domin su ne ke abin ke isan musu, suke amfani da shi. Su kafirai ko an isan musu ba su amfani da shi. To saboda haka ya zama kaman abidina din su ake isan mawa kadai. Allah ya muna muwafaka.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allahu akbar. To da yake an ce suratul anbiya ce ko? Kuma an yi magana annabawan daban-daban dai haka a gurguje ko? To yanzu sura ta taho ƙarshe, za ta yi dajiya da khatimul anbiya sallallahu alaihi wasallama, dan ya zama ita sura khitamuhu ya zama mis, ko ba haka ba? Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya rasulullahi, kai fa ba mu aiko ka dan komai ba sai dan ka zama rahama ga talikai. Rahama ne ga talikai baki ɗaya, ba a toge kowa ba. Ko kahiri ne, annabi rahama ne gare shi. Ice ne Dutse ne, ruwa ne, annabi rahama ne gare shi. Alami ne kenan. An ce alami ne, ba a toge ko Allah ne kaɗai bai shigo ciki ba. An ce alamin. Saboda haka kowa na cikin rahama. Zaka ce a to su kafirai za su shiga wuta, wace rahama ta sami? A rahama ta shafe su mana. Ga nan suna ta kafircin su, suna ta baragadan su, Allah bai kifar da su yadda ya kifar da Adawa da Samudawa da mutanen Fir'auna ba. Wasu kafiran da sun bujire ba Allah sai ya kifar da su ba, wasu an dulmiyar da su a ruwa, wasu an sa mala'ika ya daka musu tsawa, wasu an yi musu girgizar ƙasa, ko wasu an ɗauki ƙasa an ɗaga a sama an kifar an musu ruwan duwatsu, saboda ba al'umma annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Amma su kafirin da yake kafirin al'umma annabi Muhammadu ma yana da bambanci da kafirin wata al'umma. Ga nan sai Allah ya ƙyale su suna ta kafircin su, amma iyakar shi na ana mutuwa an je can Allah zai hukunci. Eh, nan an ce rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama duk yayi belin su nan, ba kifawa, ba nutsawa, ba sa mala'ika ya tsawa duk a mutu. Duk Allah ya ɗauke mana wannan abin da aka ɗora ma sauran al'ummatai aka hallaka su da suka ƙi Allah. To mu kai ta ƙin Allahnka, Allah ba zai ma komai nan ba, sai ka je can ka ci rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana cikin rahama rahmaniya ta Allah wanda ya ba annabi Muhammad, sai ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ita. Amma an je lahira annan kuma ta zama sai mai imani, rahimiyya ce can, sai mai imani, sai dan gatan gaske. Allah ka sa mu cikin su. Kuma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Malaika Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ya taba tambayar malaika Jibril, ya ce ya Jibrilu, Allah ya ce bai aiko ni ba sai rahama ga talikai, kai ma kuma kana cikin talikan nan. Shin wai har asabaka min hadhihi rahmati shay'un, wani abu daga cikin wannan rahama kai ma ya dan shahe ka ne? Ce eh ƙwarai ya Rasulullahi, na rahama ta shafe ni sosai. Da kafin aiko ka ina ɗarɗar ko zan dire ko zan yi wani abu da za a kore ni, amma tunda Allah ya aiko ka aka ce muta'in samma amin, sai na gane cewa to Allah ya kira ni amintacce, to ba matsala kenan. Na samu sakin jiki da amincewa da cewa ba zan canza ba. Ce to rahama ka ai na amfana da ita. To da haka duk abu abin halittar da bai amfana da rahaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubi kafirai, duk kafircin da za su yi, sai Allah ya ce wani kafiri ya yi magana, ya ce suka ce Allahumma in kana haza huwa al-haqqa min indika fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ya Allah, in dai wannan abin da Muhammadu ke faɗi gaskiya ne daga wajenka yake, maimakon ya dabara ya ce to ka shiryar da mu mu yadda, sai ya ce to mun ki yadda din, ka yi mana ruwan duwatsu daga sama, ko ka zo mana da azaban mai raɗaɗi, mun ki yadda ko in dai gaskiya ne. To kaga wannan ba dan al'umma annabi, cikin al'umma annabi Muhammad yake ba, ai da ya ga bala'i. Amma da yake cikin al'umma annabi, sai Allah ma bai koma ta kanshi ba, sai ya ba annabi, Allah sai ya ba annabi haƙuri kawai. Sai ya Rasulullahi, ka ji abin da yake cewa, rabu da shi. Aiwa ma ya ci arzikinka. Kuma kana Allah li yu'azzibahum wa anta fihim. Kuma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Kamar mutum ne ya zo ya ma rashin kunya, ka ce ka ci arzikin wani, wani ya ci arzikin ka, ba dan kai ba da ya ga abin da zan mashi. Allah ce ya Rasulullahi, ka ji su ko? Kyale su, ma kana Allah li yu'azzibahum wa anta ai Allah ba zai musu azaba ba, ga ka a cikin su, ai sun ci arzikin ka. Kuma ko bayan ka tafi ai al'ummar ka ne, wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ko bayan ka tafi Allah ba zai zama mai yi musu azaba ba, matuƙar dai suna yin istighfari, suna bauta ma Allah, suna istighfari. In ko da wasu ba su yi, in wasu na yi, ba zan halakar da su ba. To ka ji kai wanda kake cewa a bari shirka ne, kai masu yin ma suna taimakon ka, kana cin arzikin masu yin ma, ko ba haka ba? Eh, matuƙa ana istighfari Allah ba zai halakar da al'umma ba. To wanda bai yin ma kaga yana cin arzikin masu yin kenan, kuma yana ce musu mushrikai. Da Allah ka bari, ka yi haƙuri da Allah. Kana cin arziki kuma kana zagi, da Allah a bari. Ka gani? To don haka kowa na cin arzikin annabi sallallahu alaihi wasallama, har wanda ba musulmi ba, har wanda bai motsi ko bai magana.
Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul inna ma yuha
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟
Allahu akbar. Kai in ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, da irin Annabi Musa ne alaihi salam ko makamantansu da Allah ya halicce su da fushi, da lokacin da aka yi da Annabi ya je Ɗa'ifa, da lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, lokacin da Annabi ya je Ɗa'ifa ya je kiransu zuwa ga Allah, suka ƙi karɓa, kuma suka biyo Annabi da yaran gari da wawaye, aka ce su raka Annabi a kore daga garin nan, aka biyo shi da jifa, da shi da hadimin shi Zaid bin Haris, har aka fasa ma Annabi diddige, jini ya zuba. Annabi suka baro garin ba da daɗi ba. Ya zo ya zauna gindin wani dutse. A taƙaice Allah ya turo mala'ika Jibril da mala'ikan duwatsu. Jibril ya zo ya ce Allah na gaida Annabi. Ya ce to kuma ga mala'ikan duwatsu nan Allah ya haɗo ni da shi. Ya ce wannan mutanen abin da suka yi maka, ya kake so a yi musu? Mala'ikan duwatsu ya gaida manzan Allah. Jibril ya ce to ka faɗi mai yadda kake so. In mala'ikan duwatsu ya ce in kana so in ɗauko wancan dutsen da wancan kawai in kihe su duk a wuce gurin. Annabi ce a'a, ina, ai ba don haka aka aiko ni ba. An aiko ni in zama rahama ne ga talikai, ba in zama azaba ba. Ce ina ba za a yi haka ba, ina ƙaunar nan gaba in su ba su yi imani ba, sa haifi ‘ya'ya da jikoki wanda za su yi imani. Saboda haka Annabi ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirya da mutane na, ai ba su sani ba ne. Yanzu kai in ba nabiyin rahama ce ba, wa zai yi wannan? Eh, lokacin da aka je yaƙin Uhud aka kashe ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai guda 70, ciki har da Sayyidina Hamza, har da Mus'ab bin Umair. Shi ma manzo Allah aka yi ta ƙoƙarin sai an kashe shi, Allah bai zai bari ba, amma an jefai da makami, an fasa mai haƙori, an zudda mai jini. Amma duk da ƙura ta kwanta, aka ce ya Rasulullah, wannan mutane sun yi ta'annati, ai musu addu'a man Allah ya gama da su. Ya ce ka ina, ai ba dan haka aka aiko ni ba. Nan ma ya ce Allahumma hadi qaumi fa inna, Allah ka shirya da mutane na, ba su sani ba ne. Eh, ka hada da irin su Annabi Musa alaihi salam masu fushi, wanda Ƙaruna ya mai lalata. Eh, sai kama shi ƙasa, ƙasa ta kama Ƙaruna, yana shigewa, yana shigewa, tun yana kan doki, tun ƙafafuwan doki na shigewa, har ƙafafuwan shi suka fara shigewa. Na cewa ya Musa, dan zumunta, duk Musa ka taimake ni, dan zumuntar da ke tsakaninmu ka taimake ni, ka kama shi ƙasa. Musa bai saurare ba, sai da Ƙaruna ya nutse da duk abin da ya mallaka, aka nutsar da shi a ƙasa baki ɗaya. A wata ruwa aka ce sai Allah ya ce ya Musa, Musa kenan, ya Musa. Allah ya ce ya Ubangiji. Ya ce ka san so nawa Ƙaruna ya kira ka ka tausaya mashi? Ya ce a'a ya Ubangiji. Ya Ƙaruna ya kira ka so 70 yana cewa dan zumunta, dan ka taimake shi, ka tausaya mashi. Ya ce haka da ya Ubangiji. Ya ce amma baka tausaya mai ba. Ka san abin da ya sa baka tausaya mai ba? A'a. Ya ce dan ba bawanka ba ne. Ya ce da ni ya kira so ɗaya ya ce in taimake, da in taimake shi. Amma kai da yake ba bawanka ba ne, baka tausaya mai ba. Eh, to amma kaji shi nabiyur rahama, shi ba sai an ce ba, shi tausayawa yake, kafiran ma tausayin su yake. Eh, Allah ya sa su imani, in ma ba za su yi ba Allah ya sa su haifi 'ya'ya da jikoki masu imani, kuma hakan aka yi. To amma malam wanda ba al'umma Annabi yake ba, ai kaɗan za ka taɓo wuta sai ta ƙone ka yanzu nan, jalala sai ta biyo ka. To amma wannan rahama ce zalla. Allah mun gode maka. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Qul inna ma yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Ka faɗi musu ya Rasulullah, ka ce inna ma yuha ilayya, ni kawai fa ba wani abu nace muku ba, an yi min wahayi ne kawai in gaya muku annama ilahukum ilahun wahid, abun bauta wakku abun bauta ne guda ɗaya, duk wani wanda ba shi ba ku watsar da shi, ku zo ku kama Allah.
Fa hal antum muslimun, shin ko ku masu miƙa wuya ne ga Allah? Ma'ana ku miƙa wuya ga Allah kawai, abin da ake nema kenan. Na'am.
فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون.
Fa in tawallau, in kuka juya baya ba ku anshi wannan saƙon da na zo muku da shi ba, fa qul azantukum ala sawa, ka ce musu to ni dai na sanar da ku a bisa daidai da daidai, yadda na sanar da masu imani haka na sanar wanda suka yi imani, haka na sanar da ku, wanda bai bi ba shi shine bai bi ba. Azantukum ala sawa, na dai na sanar da ku a bisa daidai da daidai, yadda na sanar da kowa haka na sanar da kowa, wanda ya bi shine ya bi, wanda bai bi ba kuma matsalar shi ce. Wa in adri, ban sani ba, a qaribun am ba'idun ma tu'adun, shin abin da aka yi muku alƙawarin nan na azaba kusa yake ko nesa, ban sani ba. Dan kun ce a kawo azaba, a kawo azaba, ni ba ni ke da ikon kawo ta ba. Innahu ya'lamu al-jahra min al-qawli.
إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون.
Shi Allah subhanahu wata'ala shine ya san abin da yake na bayyane, mai maganar da aka yi ta bayyane, wa ya'lamu ma taktumun, shi Allah shi ke sanar da abin da kuke boyewa, da abin da kuka bayyana da wanda kuka ɓoye, Allah shi ya sani. Kuma ban sani ba alƙawarin nan da aka yi muku na azaba kusa ne ko nesa ne, Allah shi ya sani ba ni ba.
وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين.
Wa in adari, kuma ban sani ba, la'allahu fitnatul lakum, zai yiwu jinkirtawar da aka yi muku ta zama fitnatul lakum, jarrabawa ne gare ku. Allah ya jinkirta muku ne bai kawo azaba ba, yana jarraba ku ya ga ko za ku yi imani ko za ku ji tsoro ku dawo. Wa mata'un, wani jiyar da daɗi ne, a jiyarwar daɗi ne Allah yake muku ilahi zuwa wani lokaci sanda zai kama ku ya kama ku. Wannan kuma duk al'amarin hannun Allah yake, ba ni iyakata in gaya muku. Eh, akwai malaman da suka ce faqul azantukum ala sawa, ina sanar da ku da yin yaƙi. To amma ayar wannan ita sura ba ta maganar yaƙi ba ce, balle a kawo maganar yaƙi a gurin. Ta Makka ce, sannan ba a fara maganar yaƙi ba. Wannan surar da za mu shiga gaba ita ce madaniya, ita ce ke da maganar yaƙi. Na'am.
قل رب احكم بالحق.
Na'am.
وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Allah subhanahu wataala ce qul, ka gaya musu, ya ka faɗi ya Ubangiji, ka ce rabbihukum bil haqq, ya Ubangiji kai hukunci tsakanina da waɗannan bayin naka da gaskiya. Wa rabbuna, Ubangijinmu, ar-rahman, mai suna ar-rahman ɗin nan, wa rabbuna ar-rahmanu musta'anu ala ma tasifun. Ubangiji na mai suna ar-rahmanu ɗin nan al-musta'anu shine wanda ake neman taimako gare shi, nike neman taimako gare shi, alama tasifun, akan duk abin da kuke sifantawa za danganta ma Allah ko ke dangantawa ga manzon Allah ko littafin Allah. A qur rabbikum kenan, amma Hafsu ya ce ƙala ne ko duk kun duba ga ganku ba qur rabbikum ne kamar yadda malam ya karanta ba, in dai ba mai rubutun Hafsu Warshi ba. Qur qala rabbikum bil sai manzon Allah ya ce ya Ubangiji kai hukunci tsakaninmu da su da gaskiya. Wancan umarni ne Allah ne ya ce mai kace, nan kuma sai aka ce ya ce kawai ba tare da an ce umarni an ba shi umarni ba. Ya qala rabbikum bil haqq wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala Allah shine abun neman taimako wajen shi game da abin da kuke sifantawa na munanan maganganu. Allah ya kiyaye mu. Kaga a sura ta cika, ta yi magana annabawa, ta cika da khatimul anbiya'i, khatamat bi khatimil anbiya'i. Allah ya mana muwafaka, Allah ya kara mana imani, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya karɓi ayyukanmu, ya gafarta mu dukkan magabatanmu. Masu taimakon al'amura na addini da bayan Allah ta hanyoyi daban-daban, Allah ya musu sakayya da alkhairi. Allah ka kiyaye da dukkan fitinoni na zahiri da na baɗini, na ciki wanda suka zo Allah ka ɗauke mana, wanda ba su zo ba Allah ka kauda mana, masu ƙoƙarin kawo su na ciki da na waje Allah ka yi mana maganin su, masu son su hau kanmu ta hanyar shugabanci, in masu ƙuduri kyakkyawa ne za su zama mana alheri Allah ka ba su, wanda ba su zama alheri ba in suna nema ne Allah ka ba su, in kuma suna kai Allah ka sauke su da farman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka mana muwafaka baki ɗaya. To sai akwai tambaya ko? Yau an dan cinye lokacin saboda muna so mu kai kare.
Muna son mu kai ƙarshen sura. Masu gidauniya.
Amin.
Ta masha Allah.
Amin.
Na'am. Amin, Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara mana. Nawa ne?
Ya riƙe. Da 35.
To alhamdulillah, to masu gidauniya a ƙara zage damtse. So muke kan mu rihe tafsirin mu samu miliyan 1. A hidima akalla kenan, in kuma ta wuce muna so a hidiman za mu ɗan yi hidiman marayu da kuma hidimomin da aka saba yi na al'amuran addini. Sannan kuma yanzu muna da 335,000 ko? To kun ga an kama hanya ko? In Allah da aikan mu rihe tafsirin nan yan miliyan 1 dai ai ma haɗa. Kila ma dai sai an wuce. Amma dai a ƙara zage damtse mu gani. To tambaya mu je.
Mutum da yake tafiya Lagos.
Na'am?
Mutum da ke tafiya Lagos ne.
Na'am.
Amma ya je ya san kwana 6 yake yi. Kwana 6 yake yi.
In yana zuwa Lagos yana kwana 6 na.
To wai game da ƙasar zai yi ko ba zai ba?
A in dai ya sauka a Lagos ɗin kuma ya san ba zai baro ta ba sai ya kwana 6, yana sauka ba dama sai ya daina ƙasar. Eh. Ai duk inda ka san za ka tsaya gurin, ka tabbatar ba za ka bar gurin ba sai ka kwana 4, to ba za ka yi ƙasar a gurin. Kana sauka dama ba za ka, sai ka daina ƙasar. Yawwa, daga kwana 4 ne, in dai za a yi kwana 4 ƙasar ta yanke. Daga nan kuma in ma gaba za ka ci sai ka duba kuma ba za ka lissafa da tahiyar ka ta baya ba. Daga nan inda ka kwana 4n sai ka kuma to inda ka hara can gaba ya kai ƙasar, ya isa a yi ƙasar, ba za ka lissafo da bayan ka ba.
Na'am.
Na'am.
Sai mace ke jini duk ƙarshen wata.
Mace tana haila duk ƙarshen wata.
To in ta yi kwana 3 sai ɗauke.
In ta kwana 3 sai ya ɗauke.
To amma kuma wannan karin sai gashi bayan ɗauke ba kwana 15 kuma sai gashi ya dawo.
Eh?
Bayan ya ɗauke kuma.
Bayan ya ɗauke wata kwana 3 da ta saba.
Sai kuma 16 ga wata kuma cikin watan.
Sha nawa ga wata?
16 ga wata.
Eh, ma'ana bayan kwanaki kuma sai ya dawo.
Sai kuma ya dawo.
To abin da dai malamai suka ce, in dai dawowar da ya bai kai kwana 15 ba, to shi ne ya dawo. Amma in an kai kwana 15 ne ya dawo, to wata haila ce kuma sabuwa. Saboda akwai masu yin haila biyu cikin wata ɗaya.
Na'am.
In ta yi wata uku nan ya kwana 3 nan ya ɗauke, matuƙa an samu kwana 15 ko fiye da haka, wani jinin ya ƙara zuwa, to wani sabuwar haila ce. In dai an samu kwana 15 tsakanin jini da jini, to wancan ba wancan ba ne. Amma in bai kai kwana 15 ba, to wancan ne ya dawo. Akwai abin da mai risala ya rubuta ya ce in ya kai kwana 8 tsakani, amma duk malamai sun ce wannan rarraunan magana ce, ba a aiki da ita.
Na'am.
Eh, ya ɗauko ya sa rarraunan magana, akwai maganganun da suka fi wannan ƙarfi. 15 ɗin nan ne da mai ahalari ya faɗi, mai Izziya da sauran su Askari da sauran, to shine ake amfani da shi.
Na'am. Na'am.
Na'am.
A ƙara.
Eh, a ƙara wata ɗaya ko?
To, mutum ne ke da kuɗi haka.
Mutum yana da kuɗi.
Eh, to sai aka yi ta mai shawara cewa je aikin Makka.
Aka ci ba shi shawara ya je aikin haji.
Sai ya ce ai Allah bai kira shi ba.
To.
Da ƙarshe kuma kuɗin suka zo suka yi mata yana
Sai ya ce Allah bai kira shi ba, kuma gashi yana da kuɗi.
Yana da kuɗi.
To ya yake so bai yake son ya ji kuma? Ai da Allah ya baka kuɗi ya kira ka.
Na'am.
Kawai haka ba. Kada in dai kana musulmi.
Na'am.
Kuma Allah ya baka iko, kana da kuɗin da zaka je hajjin. To ba duk wata tsumulmula da za ta hana ka zuwa shedan ce. Eh, ba za ka ce wai Allah bai kira ka ba. To Allah me kake son ya maka?
Na'am.
Ya ce in ka samu ka je farilla ne, rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, kuma ka sani. Kuma Allah ya baka damar tahiya. To me kuma kake nema? Sai kuɗin kuma suka zo suka ƙare bai je ba. To yana da laifi tsakanin shi da, saboda ya samu damar yayi a sauke farali bai sauke ba, yana da zunubi wajen Allah. Sai dai kuma Allah ya yafe mashi.
Na'am.
Ƙwarai kuwa. Ai da zarar malamai sun yi saɓani cewa to shi hajji, farillancin hajji alal tarahi ne ko alal fauri. Zan in na samu damar tafiya hajji bana, ya zama dole dole sai na tafi bana, ko kuwa ina iya jinkirta in ce he baɗi? To nan malamai sun ɗan tattauna. Ko sun ce a alal fauri ne, ai yadda ka san sallah lokacin ta yayi kawai ka ayi ta. Ka samu dama to kawai ka tahi. Wasu ko na ganin a saboda shirye-shirye da abubuwa mutum na iya cewa to ina da dama amma in Allah ya da baɗi zan tahi. To amma haka wannan ai shiriri ta ce. Ka san ya baɗin za ta zo? Ko baɗin ta zo kana kwance ba lahiya? Ko ka mutu? Ko kuɗin sun ƙare? Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Saboda ka da ka samu dama yi amfani da ita kawai. Farilla ce, in baka yi ba kuɗin suka ƙare damar ta wuce, to kuma ka saɓi Allah. Allah ya kiyaye.
Amin.
To ai shikenan. To ta tambaya ce? To na'am. Amin. Amin. Wani bawan Allah. To Allah sarki, Allah ya kiyaye wannan wata magana.